Tuma da yanzu ga labarin duniya da ɗumi su.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanansu. Shugaban ƙasar Iran ya isa ƙasar Uganda a ziyarar ƙasashe uku na gabacin Afirka da yake yi. Fiye da Falasɗinawa 200 ne haramci ƙasar Isra'ila ta kashe tun farkon wannan shekarar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya san 'yan Najeriya suna shan wahala, amma sauƙi yana kan hanya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasar Iran Sayyid Ibrahim Ra'isi ya isa ƙasar Uganda, inda ya ziyarci kasuwar baje kolin albarkatun noma wa'anda aka samar da su da fasahar Iraniyawa a ƙasar. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta bayyana cewa shugaban ya shuka wata itaciya a wata gona wacce ake gudanar da ayyukan noma da fasahar noma ta masana Iraniyawa a ƙasar. Har ila yau, shugaban ya buɗe cibiyar baje kolin fasahar Iraniyawa a ɓangarorin ilimi daban-daban a ƙasar ta Uganda. Bayan ƙasar Uganda dai, ana sa ran shugaban zai yada zangonsa ta ƙarshe a ƙasar Zimbabwe. Wata cibiyar tattara bayanai ta Falasɗinawa ta ba da rahoton cewa fiye da Falasɗinawa 200 ne gwamnatin haramtaccen ƙasar Isra'ila ta kashe tun farkon wannan shekara ta 2023. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto cibiyar tattara bayanai ta Muti ta Falasɗinawa tana faɗar haka a jiya Laraba. Ta kuma ƙara da cewa 64 daga cikin wa'anda sojojin Yahudawan suka kashe, an kashe su ne a birnin Jenin, sannan 13 daga cikinsu an kashe su ne a makon da ya gabata. A makon da ya gabata ne gwamnatin hamsin ƙasar Isra'ila ta tura sojoji kimani 2,000 don murƙushe bolin da Falasɗinawa da ke arewacin yamma kogin Jordan suke yi. A cikin ta'asan da sojoji suka aikata a Jenin dai, sun kashe hadda yara ƙanana a cikin mutane 64 da ta kashe a yankin na Jenin. Sai dai duk tare da dirar mike da sojojin Isra'ila suka yi wa garin Jenin, sun kasa shiga tsakiyar birnin har zuwa lokacin da suka janye sojojinsu daga garin. Falastinawa a Jenin dai sun kashe sojojin Yahudawa da dama da kuma wasu Yahudawa 'yan share wuri zauna da suke zaune kusa da garin. A fafatawan makon da ya gabata dai, a karon farko sojojin Yahudawan sun yi amfani da jiragen sama na yaƙi don kai hare-hare kan Falastinawa. Tawagar ɗaliban makarantun Iraniyawa sun sami lambobin yabo har guda shida a gasar lissafi ta ƙasa da ƙasa karo na 64 ta wannan shekara ta 2023 wanda aka gudanar a birnin Chiba na ƙasar Japan a farkon wannan watan da muke ciki. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta bayyana cewa ɗalibai shida ne suka sami lambobin yabo a fannoni daban-daban na lissafi a gasar, kuma sun hada da Ihsan Haidari, Muhammad Urmiya Kassari, Subhan Aram, Arvin Tahiri, Muhammad Farsa Jafar Najaji da kuma Puriya Rahmani. Labarin ya kara da cewa Haidari ya sami lambar zinari wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran a gasar, yayin da Urmiya Kasari, Aram Tahiri da kuma Jafar Najadi kowannensu ya sami lambar azurfa, sannan Rahmani ya sami lambar tagulla. Tawagar wacce ta shiga gasa da wasu tawagogin ɗaliban makarantu daga ƙasashe 104 a duniya wanda suka hada da China, Koriya ta Kudu da kuma Amurka, sannan wa'annan ƙasashe biyu suka zo na biyu da kuma uku. A shekarar da ta gabata ma dai tawagar ta ɗaliban Iraniyawa sun zo na takwas a gasar lissafin da aka gudanar a ƙasar Norway, bayan da suka sami lambobin zinare uku da kuma na azurfa biyu. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Hukumar ba da lamuni ta duniya IMF ta ba da rahoton cewa tsadar kayayyaki a ƙasar Iran zai yi ƙasa sosai har zuwa kashi 30 cikin 100 a cikin shekara ta 2024 mai zuwa. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto hukumar na faɗar haka a wani rahoton da ta fitar kan hasashen yanayin tattalin arzikin ƙasashen duniya. Rahoton ya ƙara da cewa duk da cewa ƙasar Iran ta rage dogaro da man fetur domin tafiyar da tattalin arzikin ƙasar, amma saboda buƙatar da ake da shi Na ɗanyen man fetur na ƙasar Iran a kasuwannin man a ƙasashen duniya, wannan zai kyautata tattalin arzikin ƙasar. Rahoton na IMF din ya ƙara da cewa kashi 76 cikin 100 na ƙasashen duniya za su samu ragewar tsadar kayayyaki a shekara ta 2023 da muke ciki. Sai dai hukumar ta kara da cewa ƙasar Turkiya za ta ci gaba da fuskantar tsadar kayayyaki har zuwa ƙarshen shekara ta 2024. Shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ya san da matsalolin da 'yan ƙasar suke fuskanta sanadiyar cire tallafin man fetur da ya yi, amma yana ganin sauƙi na gaba don yana da wasu shirye-shirye na rage raɗaɗin da mutane suke fama da shi. Jaridar Daily Trust ta Najeriya ta nakalto shugaban yana faɗar haka a lokacin da yake ganawa da gwamnoni 18 wanda suka yi aiki tare da shi a matsayin gwamnan Lagos a shekara ta 1999 a fadar shugaban ƙasa a Abuja. Shugaban ya buƙaci 'yan ƙasar da su ƙara haƙuri don yana aiki kan al'amura da dama don sauwaƙa halin da suke ciki. Kafin haka dai shugaban ya buƙaci majalisar dokokin ƙasar ta amince masa da kashe naira biliyan 500 kan aikin sauwaƙawa 'yan Najeriya matsalolin da cire tallafin man fetur ya jefa su ciki. Shugaban ya ce hanyar sauwaƙawan ba zai kasance na bawa mutane kuɗaɗe ba, don yana jin tsoron kada su faɗa hannun da bai dace ba. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.